Bismillahir Rahmanir Rahim. Dafin harshe, kashi na 42. Hajiya, ko biki ce kana ƙara zuwa cikin gidanki ba? Ni ma dama ina da niyyar sallama kaina daga wannan aikin. Sai dai ina mai baki shawara ki nutsi ki nazarin abubuwan da na sanar da ke yanzu. Ko ba daɗe ko ba jima, wata rana zaki neme ni ki gode min. Tas! Na ji ta kuma ɗauke ni da wani mari mai matuƙar sauti a karo na biyu. Na kai hannu na rafe kunci na ina cije leɓe na saboda zafin marin da ya ratsa har cikin ƙoƙon kaina ya kuma raunana ƙarfin jiki da zuciyata. Na gode, ranki ya daɗe. Na gode bisa halin girma da karamci da kika nuna min. Yana dasa aya a nan na sunkuya na kwashi kuɗin da ta watsa min, don na san su ɗin haƙƙina ne. Na raba biyu, na ɗauki ɗaya na danƙa mata ɗayan. Na ɗauki iya haƙƙina, ga ragowar dukiyarki. Ban jira abin da za ta ce min ba na yi tafiya ta. Ina tafi ina hawaye. Doye da na so na sarrafa kaina wajen ganin na tsaye da ruwan hawayen da ke kwaranya daga idaniyata, amma hakan ya gagare ni. Na buɗe ƙaramar ƙofar jikin gate ɗin gidan zan fita, muryar baba mai gadi ta tilasta min dakatawa. ‘Yan nan, karki tafi ba tare da kin warware mini ƙullin zantuka da na ji kuna musayansu ba. Shin da gaske ne abin da Atina ta faɗa a kanki? Da gaske ke ɗin karuwa ce kuma zaman kanki kike? Sai da na sharce hawayen da ke kunci na, kana na ce, "Baba, duk abin da ka ji haka yake. Zaman kaina nake a garin nan. Sannan a cikin gidan karuwai nake rayuwa." Yana gama faɗa haka na fice daga gidan. Fita irin wacce bana fatan ko a cikin mafarki na dawo. Fita irin wacce babu waiwaye har abada balle dawowa. Fita irin wacce take datsa kowace irin alaƙa da mu'amala da aka ƙulla komai ƙarko da daɗewarta. Sai da na yi nisa na nemi ƙasan wata bishiya na zauna na ci kuka na na ƙoshi. Na zub da ƙwalla kamar raina zai fita. Komai ya fita daga cikin kaina, na rasa inda zan nufa na ji daɗi. Duniya da abubuwan da suke cikinta gaba ɗaya suka daina burge ni, balle su bani sha'awa. Ba don ilimin addinin da nake da shi ba wanda ya matuƙar tasiri a gare ni har yake bayyana kansa a cikin aikina, da kuma hukunci da azaba da na san Ubangiji ya tanadar wa duk bawan da ya kashe kansa, da babu abin da zai hana ni shan guba ko kuma in rataye kaina in huta. Zafin ranar da yake duka na shi ya tursasa mini tashi daga wajen, ba domin na gaji da kukan da nake ɗin ba. Na tashi na ci gaba da tafiya, ina tafi ina haɗa hanya kamar 'yar maye. Ikon Allah ne kawai ya kawo ni gida ba don na san inda kaina yake ba. A buɗe na tarar da ƙofar ɗakin, hakan ya tabbatar mini da cewa Sha'awanatu na ciki. Yana shiga na ganta zaune tana latsa waya. Ta kunna kiɗa kamar za ta ɗaga ɗakin. Muna haɗa ido da ita ta kashe kiɗan, ta soma bina da kallo har na je na kwanta akan tabarma. Na dafe kaina ina ta murƙusa su saboda tsananin azabar ciwon kan da ya rufe ni lokaci guda. Ko buɗe ido na bana ƙaunar na yi, balle na ga haske. Ina jin Sha'awanatu tana tambaya ta ko lafiya, na yi banza da ita ba tare da na tanka mata ba. Har ta yi ta gaji ta koma ta ci gaba da harkokinta. A daddafa na fito na yi alaula na koma ciki na gabatar da sallah azahar. Yana shafa addu'a da na yi, na jiyo muryar Zinariya tana faman ɗura a shari'a a tsakar gida, wanda ban san da wanda take ba. Na yi na tashi na fito daidai lokacin da ta buɗe ƙofar ɗakinta ta shiga, na bi bayanta. Ta waigo tana kallo na. "Har kin dawo kenan yau da wuri haka?" Maimakon na bata amsa sai kawai na tuntsire da kuka, jikina yana rawa. Ta saki ledojin siyayya da ta yi a kasuwa suka faɗi ƙasa, ta riƙo hannuna muka zauna. "Kuka me kike yi, Amatullah? Sanar da ni abin da ke faruwa." Ban yi ƙasa a gwiwa ba na kwashe duk abin da ya faru na sanar da ita. Sai dai ban fayyace mata cewar Hajiya Muhibba ita ce matar Sadam wanda take yi wa taken oganta ba. Kan bala'in nan kai yasa, kan abu ta kaza uban nan, yau ina ganin wani zallar rainin wayo da ɗiban albarka. Kuma sai kika tsaya kika zuba musu ido suna jifanki da waɗannan kalaman? Ai fito na fito zaki da su ki nuna musu ainihin kalar taki salon barikin. Na rantse sai na dira a cikin gidan matan nan kamar sauka arada na yi wasan kura da ita. Sai na nuna mata cewa lalle da ruwa ake dafa shayi, ko bakin rijiya ba wajen wasan mu kawo ba ne. Tashi mu je ki kai ni gidan. Ta yi zancen yayin da take miƙewa tsaye. A'a Zinariya, ba za a yi haka ba. Na ƙudurce a raina cewa ba zan ƙara zuwa ko da ƙofar gidanta ba balle har na shiga cikin gidan. Na riga na musu bayanin komai. Akufala ta ce, "Wa ya gaya miki yanzu bayani yana tasiri a mutane? Ai duk yadda kika ƙware wajen iya tsara kalamai da gogewa ki wajen furta su daki-daki, wasu mutanen ba sa fahimta sai kin haɗa musu da akuyanci a cikin lamarin. Ki wa girman Allah ki tashi mu je gidan matan nan na ƙaddamar mata." Na tashi tsaye na riƙo hannunta. Dan Allah ki taushi zuciyarki ki yayyafa mata ruwan sanyi. Mu bar maganar nan ta wuce. Na sanar da ke ne kawai don na ji sanyi a cikin raina, ba don wani abun ba. Bata ce da ni komai ba illa zare hannunta da ta yi a cikin nawa, ta koma mazauninta ta zauna. Ta yi kwafa tana faɗin, "Billahi lazi dan kawai zan yi tafiya ne, shi yasa zan lafa.
Bayan hakan ban ga dalilin da zaki ce wai a bar wannan magana ba. Na sauke tagwayen ajiyar zuciya tare da faɗin, gobe zaki tafi Abujan ko? Da sassafe ma kuwa, ogana kuma jibi da yamma zai duro Najeriya, aƙalla za mu iya yin sati guda tare. Na waro ido na waje. Kika ce hutun ƙarshen mako kawai za ku yi tare ki dawo. Da ya fari da ido. Eh, amma yanzu lissafin ya sauya. Kai tsaye ba zan iya ce miki ga ranar dawowata ba. Sai da ranar da Allah ya nufa kawai za ki gani. Zan bar miki makullin ɗaki na, akwai ragowar kayan abinci ki amfani da su. Sannan dan Allah ina son kafin na dawo ki sauya daga wannan amatin laɗin da kike zaune a gabana yanzu. Ina son duk wanda ya ɗaga miki yatsa ki tabbatar kafin ya sauke kin karya ɗan yatsan. Kin ga harkar bariki? Babu wanda zai zo don ya taimake ki. Babu mai kawo miki agaji. Kowa ƙwatar haƙƙinsa yake. Yaƙi ne da babu wanda zai tallafa miki, ke za ki tashi ki wa kanki yaƙin neman ‘yancin kai. Insha Allah ba zan dawwama a haka ba nima. Dole akwai lokaci yana nan zuwa wanda zan sauya. Ta murmusa. Yawwa ‘yan gari, yanzu na ji batu. Daga haka ta ɗauki ledojin sayayya da ta yi ta soma nuna mini. Magungunan mata ne da matsi birjik, iya ganin mai gani. Daga na turare sai na tsuguno da na sha da kuma na ci da kaza. Ta ciro min wasu dogayen riguna da mayafai ta bani. Baki na har kunna na dinga mata godiya kamar zan aro baki. A nan ɗakinta na yi sallar isha muka ci abinci. Ita take gulmata mini cewar Hajiya Babba ta tura la'aniyarta can ƙasar Nijar wajen wata aminiyarta don ta bata horo a kuma koyar da ita kwasa-kwasan bariki. Dan a cewar ta so take ta gaje ta ta ɗora daga inda ta ja birki. Ba kaɗan labarin ya taɓa ni ba, tausayin la'aniyarta ya mamaye min zuciya. Ni shaida ce akan cewa ba ta ƙaunar irin rayuwar da mahaifiyarta take yi. Balle daidai da rana guda ta ji sha'awarsa a cikin ranta. Ba ni na baro ɗakin Zinariya ba sai ƙarfe 11 na dare, lokacin ta gama haɗa kayanta tsaf don tafiya gobe. Ta rako na har ƙofar ɗakin mu muka yi sallama, don ta tabbatar mana da cewa ƙarfe 3 dare za a zo ɗaukar ta, za su wuce garin Kano, inda daga nan za ta bi jirgin safe da zai tashi daga Kano zuwa garin Abuja. Ta ɗauki makullin ɗakinta ta danƙa min, na yi mata fatan sauka lafiya, kana na shige ɗaki. Washe gari da kyar na tashi saboda daren jiya ban iya rintsawa da wuri ba. A makare na gabatar da sallah asuba, na zauna akan abin sallah na yi shiru ina tunanin ta inda zan fara gudanar da rayuwata a wannan gaɓar. Sai dai kamar yadda Zinariya ta faɗa ne, dole in tashi in yi wa kaina yaƙin neman ‘yanci. Haka kuma bata cika sati da tafiya ba, sai da na zama babu wanda bai san ni a kaf cikin gidan nan ba. Hatta baƙin da suke zuwa sun san sunana, ko da kuwa ba su taɓa ganin fuskata ba. Na yi ƙaurin suna fiye da tunanin mai tunani, ta yadda duk wani rashin mutunci da tijara na san farillai da sunnoninsu. Har na kai manzilin da babu wanda yake rayuwa a cikin gidan nan da za a kira sunana ba tare da ya sha jinin jikinsa ba. Babu wanda ya isa ya nuna min ɗan yatsa. Rashin mutuncin da nake yi ina da yaƙinin ko Zinariya ce ta dawo ba za ta yi rabinsa ba. Faɗa da jagwal babu wanda bana shiga, rigima ko kuba da ni ake yi ba zan shiga na amshi, balle kuma da ni ake yi. Yi wani ma ya rawa bare ɗan makaɗi. Duk tijara da kwashe-kwashen Aminu sai da ya zubar da makamansa ya duka a gabana ya sara min. Har na kai matakin da duk lokacin da aka kawo ta sabuwar yarinya a cikin gidan, waje na ake fara kawo ta ne mata darasi. Sai dai duk barikin da nake buga babu wani namiji da nake sakarwa fuska balle na bashi gangar jikina. Haka nan duk wannan shagaltar tawa bana wasa da addini ko kaɗan. Duk abin da nake kuma a duk inda nake, da na ji an yi kiran sallah zan bar abin da nake yi na sallah. Haka nan azumin Litinin da Alhamis baya taɓa wuce ni. Haka nan bana cikakken kwanaki 15 ba tare da na sauke Ƙur'ani ba. Sadaka kuwa sai dai in ban samu taro da sisi ba. Wasa-wasa sai da Zinariya ta ci satuka biyar cir bata dawo ba. Dan abin baya damuna har ya soma damuna. A duk lokacin da zan ce Aminu ya kira min layukanta a kashe yake. Lamarin da ya matuƙar ɗaga mana hankali ya jefa ni a cikin cakwakiyar tunanin anya kuwa lafiya. Haka nake kwana na tashi da tunanin halin da Zinariya take ciki. Tabbas da na san garin Abuja ko kuma na taɓa zuwa cikinsa, babu abin da zai hana na tashi takanas na je neman Zinariya. Sai dai na ji an ce mini babban gari ne da ya tara manya da hamshaƙan mutane. Neman mutum a cikin irin wannan garin ba ƙaramin aiki ba ne. Ina kwance a ɗaki ina ta saƙa da warwara a cikin raina yayin da wani sashi na zuciyata yake hasko mini rayuwata ta baya, musamman yadda muka rayu da Abba. Ta tabbata a gare ni ba ni da wani masoyi da ya wuce shi. Haka nan ba ni da wani wanda zai nuna mini ƙauna kwatankwacin irin wanda ya gwada min. Murmushi kawai ne ina jinjina kaina, dan zuwa yanzu an zo bigiran da zuciyata ta bushe ta zama kamar dutse wajen dakewa. Babu abin da yake sa ni fargaba balle tsoro ko kuma tausayi. Haka nan hawaye ba sa zuba daga idanuna. Maimakon lokacin da suka shuɗe da bana sanin sa'ilin da suke cin gashin kansu.
Ba shiri na tashi daga kwanciyar da na saboda hayaniyar da na jiyo tana tashi a tsakar gida, ana ta ruwan ashariya kamar dangin maguzawa. Na diro daga kan katifar zinariya da nake kwance na bayyano waje. To ‘'ya'yan kaji dangin karnuka, wani gurmi kuma aka haɗo da sanyin safiyan nan? Na yi zancen yayin da nake isuwa inda na gansa a tsaye cirko-cirko kamar sun haɗe ta ɓarya. Wai don tsabar iskanci da rainin wayan mutanen gidan nan, na ɗora girki daga na shiga ban ɗaki na fito na da na samu an sace tukunyar gaba ɗaya? Saboda rashin kunya da tsiya, wallahi a fito min da kayana. Sabuwar yarinya da aka kare na biya mata littafin sirrin zaman bariki babi babi, kuma aka yi katari yarinya kanta yana ɗauka. Uwa uba kuma a waye ta shigo harka. Shi ne kika hargitsa gidan haka da sassafen nan? Ko da yake ban ga laifinki ba, a ɗauke tukunya su kutum, ai dole ki tada jijiyar wuya. Yarinya ci gaba da masifa har sai an fito miki da kayanki. Ai bala'i da masifa babu uwa wacce ta kashe. Ina rufe bakina Aminu da shigowarsa kenan ya amshe zancen. Ina gaida uwar haɗa gurmi. Yarinya nan kin san kan tsiya kuma kin san wasu lanta. Kin san har yanzu kaina ya kasa ya dawo kina da hadda Alƙur'ani a cikin wannan kan naki? Na saki shewa hada tafa hannu kana na ce ai kuwa ya kamata ka yarda dan yadda nake murza wulakanci na tofar haka nake sarrafa ayoyin cikin Alƙur'ani yayin rera su. Ya kwashe da dariya mai sauti. Mahaddaciya ga sani ga ilimi ga shigala. Ban ce da shi komai ba illa murmushin da na sakar masa yayin da nake juya na koma cikin ɗakin. Na zauna na shiru, tunani kala-kala suna ziyartar cikin kwanyata. Tun da na sa kafata na fito daga cikin gidanmu, daidai da rana guda ban taɓa jin ina son na ƙara kallon fuskar Umma ba, balle har na yi kewata ko na ji sha'awar son kasancewa tare da ita kamar yadda nake ji a 'yan kwanakin nan. Wani tsananin kewata da son ganinta nake. Haka na wuni ina wannan tunanin. Bayan sallar la'asar na kwanta akan inda na yi sallah. Take wani bacci mai nauyin gaske ya awon gaba da ni. Irin baccin da zan iya bugan ƙirji na ce rabona da bacci cikin kwanciyar hankali irinsa tun kafin rasuwar Abba. A firgice na farka, jikina gaba ɗaya na karkarwa. Ga wani uban zufa da ta jiƙa mini jiki jagab kamar wacce aka kwarara a ruwa. Ƙirjina yana daka lugudan tara tara cikin daƙiƙu 9. Na buɗe baki zan kurma ihu, sai kuma na yi hanzarin rufe bakina da tafukan hannayena. Allah ya bani ikon karanto addu'a da ta yi nasarar fara zuwa kaina a cikin wannan rikitaccen yanayi mai kama da almara. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na furta har zuwa lokacin ilahirin jikina yana rawa saboda munin mafarkin da na yi da ummata. Mafarki ne wai ga ga ita a gaban Allah yana yi mana hisabi yayin da yake tuhumarta akan amanar da ya bata ta yi mata riƙon sakai na kashi ta kuma wofintar da nauyin da yake kan wuyanta. Sai ummata ta kasa kare kanta, mala'ikun azaba suka saka ta a sarƙa wuta suka nannaɗe mata jikinta suka jefa ta a can ƙasan wuta. Ina jin tana ihu tana kururuwar neman ceto da agaji. Na yunƙura zan je na taimaka mata, wai sai Abba da yake sanye da fararen kaya ta sai riƙe min hannuna. Ya jijjiga mini kansa alamar kan naje. Aka na durƙushe a wajen ina kuka yana ta aikin lallashi na. Cewa da ihun da na ji an saka a filin tsakar gida shi ya nasarar dawo da ni cikin hayyacina daga nisan zangon da na yi a cikin kogin tunanin da na faɗa. Na kai hannuna na kawar da hawayen da suka ɓata mini fuska. Na yunƙura zan tashi na ga an shigo da leda kaya a cikin ɗakin. Leda nan fa, ta wace? Sha'awanata da ta shigo da akwatin ta washe baki tana kallo na, don tun bayan faruwar wancan abin tsakanina da ita ta shiga taitayinta. Ba ita kaɗai ba ma, har wasu daga cikin matan gidan. Silar da yasa suke shakka ta kenan. Mun ɗinke ni da ita don ta zama cikakkiyar 'yar fada ta mai lasisi. Duk wani jagwal da ta turo yake neman girmewa lissafin kwakwalwarta, ni take tunkarowa na warware mata shi sala-sala. Ai zinariya ce ta dawo, yanzu haka ma tana tsakar gida. Bata rufe bakinta ba na daka tsalle na tsallake leda da ta shigo da ita, na fito tsakar gida. Muna ganin juna ni da zinariya habawa, sai murna, muka rungume juna ana yaushe gamu. Na ja hannunta muka shiga cikin ɗakin. Na zauna da ita a bakin katifa ina faɗin ke kuma da muka yi da ke ba za ki wuce wasu kwanaki ba. Kika je kika share waje kika yi zamanki. Kika bani nan cikin fargaba da zulumi. Ta ɗan murmusa tare da sadda kanta ƙasa kafin ta ce dalili ne mai girma ya kawo hakan a matala. Yanzu dai ba ni ruwa ne wanka tukunna, don wallahi duk wata gaba ta jikina ciwo take min. Kaina kawai na jinjina mata na ɗauki bokiti na fita waje. Da ake duk wacce na niyya da ra'ayi nake faɗa na kamfato ruwa na fitowa ta, babu mai cewa da ni ufan ko kuma ya tambayi ba'asi. Na kai mata ruwan banɗaki ta shiga wanka, na da na kallafa duk wata wadda ta yi girki sai ta kawo mini plate guda ɗakin zinariya ta ci ta yi hani'a. Babu mai cewa da ni ko kanzil, dan na isa har na yi yawa. Hajiya babba ma sai dai ta gani ta jijjiga kai kawai.
Dan na zame mata kadangaren bakin tulu, a banna a ɓata ruwa, a kashe na a asarar tulu. Dole ƙanwar naƙi, tana ji tana gani sai idanuwa ta kawo ta zuba min. Sai da na bari ta yi wankan ta ci abinci, ta je ɗakin Hajiya Babba ta gaishe ta, sannan ta dawo ta kwanta. Na zo kusa da ita na zauna na ce, na yi ta kiran layinki kullum a rufe. Gashi kuma yanzu na ga kin dawo babu waya a hannunki. Anya lafiya ko wannan tafiyar? Kamar wacce na tsikara mata allura ko kuma wacce na sosa mata inda yake mata ƙaiƙayi. Ta yi zumbur ta tashi zaune tana fuskanta ta. Kin gane na? Tsabar tashin hankalin da na shiga har na manta da wani abu a duniya wai shi waya. Tun da na baro ofishin 'yan sanda da aka bani wayar na kashe ta na jefa ta a cikin leda, har yanzu da nake miki wannan magana ban samu nutsuwa da zan ɗauko ta ba. Cike da mamaki da ya bayyana har a cikin furucina na ce, sanar da ni abin da yake faruwa cikin gaggawa. Kar ki bari zuciyata ta buga don fargaba. Ta ja dogon numfashi kana ta so zayyano mana zancen daki-daki wani na bin wani. Na isa masauki na a cikin babban hotel kuma mafi tsada da tsaruwa a cikin garin Abuja. Na ci mai kyau, na sha mai kyau, sannan na kwanta na yi baccin huce gajiya. Washe gari na shiga hidimar tarbar ogana da zai biyo jirgin yamma daga Ingila zuwa ƙasa Najeriya. Karfe 6 yamma ya kira ni ya shaida mini ya iso, har ma ya ɗauki hanya zuwa hotel ɗin da nake. Tabbas na cika da murna da har sai da ta sa na tashi na taka rawar jin daɗin kalamansa a gare ni. Ya kawo min tsaraba masu yawan gaske. Mun faranta ran juna a wannan rana, saboda mun yi marmarin juna sosai. Muna kwance da rana, katsam na ji ana mana bugun ƙofa. Lokacin bai tashi daga bacci ba ma, don haka na tashi na je na buɗe ƙofar. Ina buɗewa na ga wani saurayi tsaye. Muka yi kallon kallo da shi kafin na ce da shi, bawan Allah lafiya zaka zo kana buga mana ƙofa? Wa kake nema? Bai amsa min ba, sai dai na ga yana ƙoƙarin shiga cikin ɗakin, amma na ƙi bashi dama. Muka so mu hayaniya da shi, wanda hakan ya sanya ogana tashi daga baccin da yake. Ya zo wajen, a nan na fahimci sun san juna. Ƙarshen sanayya ma saurayin ƙaninsa ne na jini da suka fito daga ciki ɗaya. An yi rigima sosai, sun yi musayar yawu da shi ainin. Na fusata na ɗauki kwalbar giya da ya sha a daren jiya, na je da nufin na rotsa saurayin a kan shi. Ya zame, na samu Saddam a goshinsa. Take kwalbar ta tarwatse, jini ya soma malala daga goshinsa. A take a wajen ya yanke jiki ya faɗi baya ko motsawa. Na gigice na rasa abin da zan yi, kawai na ɗora hannu a kai ina rusa kuka. Ma'aikatan hotel ɗin suka iso, suka kira 'yan sanda suka zo suka tafi da ni, aka rufe ni. Ban ƙara sanin halin da Saddam yake ciki ba, sai da na kwanaki 5 cir a ofishin 'yan sanda. Kafin saurayin ya zo ya sa baki, nake jin mummunan halin da matar shi Saddam ɗin take ciki, kuma ita ta buƙaci a yi min afuwa. Ta ƙara cewa idan halina ne wata rana zai kai ni inda ba zan iya fita ba. Hakika na ji tausayin ta ainin, kuma na jinjina halin girma da dattakunta. Ba ni da wani wajen da zan je, haka kuma ba ni da kuɗin da zan dawo gida, saboda ATM ɗina yana can ɗakin otal ɗin. Haka nan wayata ban san duniyar da take ciki ba. Ta tsagaita kafin ta ci gaba da cewa da ƙafata ne dogon tafiya har na isa gidan wata ƙawata da muka haɗu da ita a sanadiyyar bariki. Sai dai ita ta tuba har Allah ya kawo mata miji ta yi aurenta. A gidanta na zauna ta bani mafaka saboda lokacin mijinta baya cikin garin. A cikin gidanta ne waɗannan tsawon kwanakin ina ta fafutuka yadda zan yi welcome back ɗin layina ko kuma kuɗaɗena da suke kwance a cikin account. Da kyar hakan ya yiwu a cikin arzikinta ta taimaka mini ta bani ƙaramar wayarta na saka layina. Ina cikin hakan mijinta ya kira ta waya ya sake sanar da ita cewa yana hanyar dawowa, lamarin da ya fara haifar da matsala a tsakaninmu kenan. Ta dage sai dai na bar gidan, dan mijinta ba zai dawo iske ni a cikin gidan ba. A cewar ta bata yarda da ni ba, ta san zan iya zagayewa na ci amana ta ta hanyar keɓewa da mijinta. Duk kwantar da kai da rantsuwa da na mata bata ɗaɗa ta da ƙasa ba, haka ta koro ni. Ta bani wasu kuɗaɗe wanda da su ne kuɗin mota na dawo garin nan. Sosai na jinjina girman ibtila'i da masifa da ta faɗa. Na cire kai ina kallonta, sai dai kafin na magana ta riga ni. Har yanzu ina mamakin yadda aka ‘yan uwan Saddam suka san muna tare da shi a cikin hotel ɗin nan. Har suka zo suka yi mana tijara. Bayan kuma shi da kansa ya bani tabbacin bai sanar da kowa cewar ya shigo ƙasar ba, ciki kuwa har da matarsa uwar ‘ya'yansa. Na ja dogon numfashi na fesar. Yana jin jikina gaba ɗaya ya sanyi ƙalau kamar kaza da aka jefa da ruwan gishiri. Lokacin sallar magariba da ya kawo kai shi ya tursasa mini tashi na fita na je na yi alaula, na dawo na gabatar da sallah. Ban tashi daga wajen ba sai da na yi sallar isha. A lokacin Zinariya ta jawo leda ta dawo da ita, ta ɗauko wayar ta kunna ta. Kamar jira ake ta kunna, sai ga kira ya shigo. Da ɗaga tare da sanya ta a amsa kuwa. Ta kwanta akan bayanta ta ɗora waya akan ruwan cikinta yayin da ta limshe idanunta.
Wai ina kika shiga ne kwana da kwanaki ina ta kiran layin ki baya tafiya? Ko dai wata harka kika saita ne kika juya mana baya? Dan na san halinki kamar yadda na san yunwa ciki na. A taƙaice ta ce, wannan wani dogon labari ne mai zaman kansa, amma dai yanzu fara sanar da ni dalilin neman da kake min. Malamin da kuke son gani yanzu haka magana da nake miki yana cikin otal ɗinmu. Ya zo bikin 'yar gidan mataimakin gwamna da za a yi, dan na ji a wata majiya mai tushe cewar shi zai ba da auren yarinya, ma'ana shi ne waliyinta. Kuna da damar da za ku iya ganin sa daga nan har zuwa ranar da za a ɗaura auren. Ba shiri ta tashi zaune tare da buɗe idanunta. Oga Dino, mu bar wasa. Shin da gaske kake yin wannan magana? Ya ja wani dogon tsakin haushi da takaicin da ta bashi kafin ya ce, ta ya zan miki wasa da irin wannan zancen? Na yi miki abin da kike so, yanzu ni ma lokaci yayi da za ki rama kura aniyarta. Ta fashe da dariya. Kar ka damu oga, zan zo takanas na same ka. Da hakan suka yi sallama ta kashe kira ta zo ta kankame ni. Burinki ya cika Amatullah. Sheik ya zo cikin garin nan, kuma ina da tabbacin Oga Dino zai share mana duk wani hanya da zai iya sada mu da shi. Wani sanyi na ji a cikin zuciyata, na ji kamar an warware mana kullun da ya tokare mana kirjina. Ba san lokacin da na ɓamɓare ta daga jikina, na kai goshi na ƙasa na yi sujudu shukur ga Ubangiji na ba ina hawayen farin ciki.
To kamar kullum yau ma za mu dakata a nan sai mun haɗu a kashi na gaba. Mun gode muku da jimirin saurare.